New Dawn Television Network Hausa ke cewa barkanmu da warhaka. Maraba da zuwa ikkilisiyarmu New Dawn Baptist Church sashen Hausa. Masujadan ba da shaidu. New Dawn Baptist Church tana da shirye-shirye masu ƙayatarwa kamar haka: wa'azin kalmar Allah, koyar da maganar Allah tsantsa, addu'o'i masu sauya al'amura, shawarwari masu gamsarwa, yantaswa da kubutarwa. Ni ne naku Jacob David da zan jagorance ku a yau. Da farko ga kanun labarinmu na yau. A cikin shirin za ku ji cewa ranar Laraba mai zuwa za mu yi sujada ta tsakiyar mako. Yau da yamma za mu dawo domin wasan kwaikwayo wato drama. Ranar Lahadi mai zuwa za mu yi haɗaɗɗiyar sujada. Ranar 12 ga watan 11, 2023 za mu gudanar da sujadar godiya. Ranar 19 ga watan 11, 2023, Ƙungiyar Nazarin Littafi Mai Tsarki za su kaddamar da sujada ta musamman. Ranar Lahadi 26 ga watan 11, Ikkilisiya za ta gudanar da haɗaɗɗiyar sujada ta godiya. Sai ga cikakkun labarinmu na yau. Lahadi da ta gabata, matan zumunta sun wakilce mu da sujada. Mun ji kalmar Allah ta wurin bawansa Pastor Alhamdu Daniel, da ya jagorance mu da magana da kan magana, wakilci da dangantaka ta haɗin kai.
Juna, idan babu haɗin kai, babu wanda zai san wane ne yake cikin damuwa. Idan babu haɗin kai, babu wanda zai san wane ne yake cikin wahala. Idan babu haɗin kai, babu wanda zai san wane ne yake cikin buƙata.
Sai ya ayyana cewa mu Kirista mu zama masu wakilci da aminci, mu zama masu dangantaka da juna, mu zama masu haɗin kai da juna. Sai kuma ranar Lahadi da ya wuce da yamma, cikin zumuncin angoyi an tattauna a kan tarihi bayan lokacin mulkin mallaka. Yau da yamma in Allah ya kai mu, za mu dawo domin Drama Ministry suna da wasan kwaikwayo da za su gabatar. Sai mu zo da ƙarfe 5 na yamma daidai. Laraba da ta wuce, mun yi sujadan tsakiyar mako kamar yadda muka saba, sai muka koyi cewa mu yi shugabanci iri ta Yesu. Sai mu shirya don mu zo da wuri ranar Laraba mai zuwa da ƙarfe 5 daidai. Wata mai zuwa, ran 12 ga watan 11, 2023, za mu gudanar da sujadar godiya ta sashen Hausa, yayin da kowane jiha za ta ba ta nata gudumawa ta musamman ta wurin wake-wake, shaidar godiya, bayaswa, addu'o'i da dai sauransu. Sai mu tuntubi shugabannin jihohi don cikakkun bayanai. In Allah ya kai mu ranar Lahadi, ran 19 ga watan 11, Ƙungiyar Nazarin Littafi Mai Tsarki za su gudanar da sujada ta musamman. Babban bakonmu na ranar shine Mr. Yakubu Bitrus kan magana, hankali da zamani. Wurin karatu Matta Sura 24 aya 4. Sai mu mara musu baya ta kowane fanni. Allah ya kai mu ranan. Sai kuma ga hidimominmu na yau da kullum. Muna da ƙungiyoyi da zumuntoci da ke ba da zarafi ga kowane ɗan ikkilisiya wajen bayyana hidimarsa. Suna nan kamar haka: Zumuntan mata, Asabar ƙarfe 7 na safe. Zumuntan maza, Asabar ƙarfe 5 na yamma. Alfijir Koya Kowane Talata, Asabar ƙarfe 5 na yamma. Choral Choir kowane ranar Litinin, Alhamis da Juma'a ƙarfe 5:30 na yamma. Yin nazarin Littafi Mai Tsarki Asabar ƙarfe 3 na yamma. Yin nazarin Global Singers ranar Asabar ƙarfe 4 na yamma. Zumuncin matasa wato Youth Fellowship Asabar ƙarfe 6 na yamma. Malaman Sunday School ranar Alhamis ƙarfe 5 na yamma da kuma Prayer Warriors Juma'a ƙarfe 5 na yamma. Kofa na nan a buɗe domin duk wanda yake so ya haɗa kai cikin waɗannan kungiyoyi. Da wannan ne muka zo ga ƙarshen labarunmu na yau. Don sake kallon shirye-shiryenmu, sai ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta, YouTube, Facebook da TikTok. Don yin haka, sai ku neme mu a NDBC Hausa, sai ku danna subscribe, like, share da comment. 2023 shekararmu ce ta 'yanci. Ku tuna, mu 'ya'yan Allah ne. Muna da haƙƙi da gata na Ubangiji. Mu ba bayi ba ne, ba a tauye haƙƙinmu ba, 'yancinmu ba a tauyewa. Mu magadan Allah ne, mu gama sujada lafiya.